A kan ka je ka ce za ka gina masallacin idi a lokaci na ba biliyan 3 ko biliyan nawa ne za a kwashe treasury na Kano, zan ce ai. A lokacin da muke da rai da lafiya ana yi da mu, ka je ka gina masallacin idi ko masallacin juma'a ko ka yi waɗansu abubuwa. In ma ba za ka gina ba, ka bar wa'annan mu tashi mu 'ya'yan nan namu ga su suna tasowa, mu bar musu. Yanzu malami limami nawa ne ya fito ya ce ginin da aka yi a cikin masallatai ba daidai ba ne? Ai su ya kamata su fara magana, ba ni ba. Ni sai a ce siyasa ce. Amma idan ma to da yawa mutane kace da su ko ga wannan fuloti ko ga wannan abu kaza, shi kenan sai a shiru. Kuma shine muke cikin wannan matsala. Shine kake ganin wa'annan yaran da su suna ganin irin abin da muke gani, kake ganin in sun shiga abin kamar za su sa rayuwarsu akan layi a taka. Saboda haka za a iya yi, zai iya kwamiti, amma dai ni abin da na sani shine ƙwarya sai ta bi ƙwarya. Wannan tsarin namu, abin da muke yi tun kafin ma mu yadda mutane za su karɓe mu, muka tsaya a kansa. Da yawa waɗansu abubuwa lokacin 1999 sai ya ce ai Kwankwaso ai baya ganin girman manya. Abin da muke yi shine me za a yi a ci gaba. Wani ya yi daidai da duka yara, ya yi daidai da manya. Wani abin manya za su ga cewar ai an ɗan buge musu wata bishiya da suka sa ko inda suke zama su huta. Duk irin wannan abubuwa in ba mun gyara su, mun ɗauke su, kowa kuma ya tsaya a matsayin da ya kamata ya tsaya ba, wahala za a yi ta yi. Kuma wannan wahalar yau ta same ni kana dariya, gobe ƙarshen ta ninkin ta sai ta zo ta same ka. Maganin abin shine a taka mace birki, a zauna lafiya.